Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da 25 da kuma tasoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu saurari, Awwal Ahmad yau ke fatan kowane lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji an soma bikin kwana 6 na karramawa da binne gawar tsohon shugaban Amurka marigayi Jimmy Carter. Al'ummar Koriya ta Kudu sun gudanar da zanga-zanga mai cin karo da juna ta goyon baya da kuma adawa da shugaban ƙasar. Jami'ai a Najeriya sun ce 'yan bindiga sun kashe sojojin Kamaru aƙalla shida a wani hari da suka kai kan iyakar ƙasashen biyu. Ko menene asalin bikin sabuwar shekara ta miladiya?
Bayan da wani sarki ana ce mashi William the Conqueror ya ci waɗannan ƙasashe, sai ya hidda wata doka a ƙasashen Kiristoci gaba ɗaya, ya ce a maida sabuwar shekara ta zama 1 ga watan Janairu.
To za a ji ƙarin bayani a filin amsoshin takardunku. Amma da farko zan fara da labaran duniya. An soma bikin kwana 6 na karrama tsohon shugaban Amurka marigayi Jimmy Carter a jiharsa ta Georgia. Ya mutu ne a makon da ya gabata yana da shekara 100. Motar da ke ɗauke da gawarsa ta tsaya a wata ƙaramar gonarsa. An kaɗa ƙararrawa sau 39, wato kasancewarsa shugaban Amurka na 39. Ɗaruruwan mutane ne suka tsaya kan titi suna alhini da karrama shi. Za a kai gawarsa Atlanta da za a ajiye gawar domin mutane su yi bankwana da ita har zuwa ranar Talata. Daga nan ne za a tafi da gawar zuwa Washington inda za a binne ta. Al'ummar Koriya ta Kudu sun gudanar da zanga-zanga mai cin karo da juna ta goyon baya da kuma adawa da shugaban ƙasar da aka dakata Yoon Suk Yeol. Wasu 'yan ƙasar sun yi zanga-zangar ne a kusa da gidan shugaban inda aka girke jami'an tsaro domin kula da tsaronsa. Ranar Juma'a masu gadin gidan shugaban sun hana masu shigar da ƙara shiga harabar gidan domin kama Mr. Yoon. Babu tabbas ko 'yan sanda za su yi ƙoƙarin tsare shugaban wanda ya ayyana dokar soji a watan da ya gabata. Jami'ai a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ce 'yan tawayen M23 sun ƙwace ikon garin Masisi, gari na biyu da ya fada ikon 'yan tawayen cikin kwanakin nan. Tun ranar Juma'a aka gwabza fada a lardin arewacin Kivu tsakanin 'yan tawayen da ke samun goyon bayan Rwanda da kuma sojojin Congo da ke samun taimakon mayaka masu makamai.
The Rwandan-backed rebel group is controlling more and more land, which is
Wakilin BBC ya ce 'yan tawayen da ke samun goyon bayan Rwanda sun ƙwace ikon wurare da dama a gabashin Congo mai arzikin ma'adinai. Ɗaruruwan mutane ne rikicin ya raba da gidajensu. Angola dai yana ta yunkurin shiga tsakanin tattaunawa tsakanin shugaban Jamhuriyar Congo da kuma takwaransa na Rwanda Paul Kagame. To kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Jami'ai a Najeriya sun ce 'yan bindiga sun kashe sojojin Kamaru akalla shida a wani hari da suka kai kan iyakar ƙasashen biyu. Wani ɗan majalisa a yankin Akwaya da ke kudu maso yammacin Kamaru ya ce ɗaruruwan makiyaya ne suka kai hari kan wani sansanin soji. Wani basarake a yankin ya ce maharan sun ƙona gidansa. Ɗan majalisar yankin ya ce harin ramuwar gayya ne bayan sojojin Kamaru sun kashe makiyaya da dama kwana guda kafin harin. Jami'ai a Ethiopia sun ce sama da mutum 20,000 aka kwashe daga yankin Afar da ya fuskanci girgizar ƙasa. Babu wani rahoto na samun hasarar rayuka kawo yanzu. Gwamnatin ƙasar ta ce an tura jami'an agaji garuruwa 12 da lamarin ya shafa a yankin. An samu girgizar gidaje da tsagewar hanyoyi sakamakon girgizar ƙasar. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma lokaci ne na filin amsoshin takardunku.
To jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a filin amsoshin tambayoyinku na wannan makon, kuma na farko a wannan shekara ta 2025. To tambayar farko a wannan shirin ta fito ne daga Hafizu Balarabe Gusau, wanda ya ce shin ko ta yaya bikin sabuwar shekarar miladiya ya samo asali? Tun yaushe ne birane a faɗin duniya suke bikin murnar sabuwar shekarar ta miladiya?
To Malam Hafizu, idan kana kusa, na miƙa wannan tambayar taka ga Farfesa Muktar Umar Bunza. Masanin tarihi, kana shugaban Jami'ar Northwest da ke birnin Sokoto a Najeriya. Ga kuma amsar da ya baka.
To abin da yasa ba za a je kai tsaye a ambaci miladiya ɗin ita kaɗai ba, saboda ita shekarar miladiya ɗin wato aro ne daga al'ummomin da suka gabata, aka yi ta canji, aka yi ta canji, aka yi ta ɗauka har ya zamanta na miladiya wanda aka sani na 1 ga watan Janairu. Asali kamar yadda ya ce, wato asalin bukin shekara bisa ga abin da muka gani a tarihi yanzu ya shekara 4,000 da shekara 25. Wato tun shekara 2000 kafin bayyana Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To in ka hada da 2000 na bayyanansa wanda muke yau 2025, ma'ana abin da ake cewa 2025, da 2000 kafin sa, kaga za a samu shekara 4,000 kenan da shekara 25. Inda aka fara bukin sabuwar shekara shine a wani wuri da ake cema Mesopotamia, wanda yake Mesopotamia wato wuri ne wanda yake a sashen Iraki a halin yanzu, wanda a turanci in ka haɗa ta da Misra, ga tarihi can ne asalin ɗan adam da ci gabansa ya fara. To kaga za mu ce ya faro ya samu asali shekara 2000 kafin bayyana Annabi Isa, wanda yake zuwa yanzu shekara 4,025. Bayan da gare su sai Girkawa suka fara bikin sabuwar shekara shekara 500 kafin zuwa Annabi Isa. Bayan su sai Romawa wanda suka fara bikin sabuwar shekara shekara 153 kafin zuwa Annabi Isa. Wanda yake su Girkawa sun ɗauki Disamba, ma'ana watan 12, 21 gare shi. Romawa suka ɗauki watan March 1 gare shi. Su kuma waɗancan da muka ambata na Misira da Iraki da Fashiya wadda ake ce ma Iran yanzu, su kuma sun ɗauki 15 ga watan 3. Bayan da aka wuce sai ga Jewish, ma'ana Yahudawa, suna da sabuwar shekara wadda suke ce ma Tishiri, ita kuma sun ɗauke ta akan watan 9, ma'ana Septemba 6 gare shi da kuma Oktoba 5 gare shi. To wannan kaga idan aka ce an wuce abinan shekaru masu nisa har aka kawo ga Yahudawa, to sai aka zo ga Kiristanci, ma'ana nan na miladiya ɗin ta shigo. Wanda yake ita kuma da ta zo bisa ga wanga abin da aka gina na tarihi, to sai aka ɗan samu abin nan, ma'ana sashen Ingila sai suka ɗauki 25 ga watan Disamba, ma'ana radda aka Kirsimati, ya zan shine sabon shekara. To bayan da wani sarki ana ce mashi William the Conqueror ya ci waɗannan ƙasashe, sai ya yi hukunci, ma'ana ya hidda wata doka a ƙasashen Kiristoci gaba ɗaya, ya ce a maida sabuwar shekara ta zama 1 ga watan Janairu. Wata 1 ga watan Janairu sai ya sake dawowa bayan an ɗan samu 'yan shekaru da aka sake komawa ga wancan tsohon alkawari. Lokacin da Sarki Gregory ya zo da sarauta, kuma aka kawo wannan abin da ake cewa Gregorian calendar wadda muka amfani da ita January, February, March, ma'ana wannan ƙidayar da muke amfani da shi a nan. A shekara ta 1582. So za ka iya cewa kenan yanzu bayan abin da ya yi ta cancanjawa na tarihi tun daga shekara 2000 kafin zuwan Annabi Isa har abin da aka samu ya zo lokacin Annabi Isa, har ainihin shekaru suka ƙaru, za ka ce kenan wannan na bukin shekarar 1 ga watan Janairu ya fara ne cikakkiya har zuwa yanzu ba tare da katsewa ba a shekara 1582, ma'ana abin da za ka ce da turanci 1582. Bayan wannan sai ina aka waɗansu birane ko ƙasashe suka ci gaba da wannan buki na sabuwar shekara a watan 1 ga watan Janairu. To a nan sai mu ce na farko dai kamar yadda muka ambata da farko Ingila ita ce Take da wannan, amma kuma an ɗan samu canji baya kaɗan kamar yadda za mu gani. To ƙasar da ta fara biyowa ta biyu ita ce ƙasar Scotland, wadda ita kuma ta ɗauki bukin sabuwar shekara na abin nan 1 ga watan Janairu a alif abin nan da 660, ma'ana shekara 1660, wanda kake ce da turanci 1660. Bayanta sai ƙasar Jamus da ƙasar Denmark, wanda yake su kuma bayan shekara 40 su ma suka ɗauka bayan Scotland da shekara 40, ma'ana alif da 700, ma'ana 1000 shekara bayan rasuwan Annabi Isa, bayan tafiya Annabi Isa shekara 1700. Bayanta sai Ingila ta sake dawowa. Can mun ambaci cewa suna amfani da 25 ga watan Disamba. To sai ta sake dawowa kuma ga 1 ga watan Janairu a shekarar 1752. Bayan ta sai Sweden. Ƙasar Sweden ita kuma sai ta ɗauki a alif 1753, sai ta fara abin nan bukin sabuwar shekara 1 ga watan Janairu. Bayan su sai Rasha. Ƙasar Rasha ita ma ta fara bukin sabuwar shekara a kan Janairu 1 na kowace shekara a alif 1918, ma'ana in ka ce da turanci 1918.
Sai kuma tambayar da muka samu daga Umar Ari Badai Abadam daga Jamhuriyar Nijar, wanda ya ce, Assalam BBC Hausa, don Allah ku bani tarihin mataimakiyar zababben shugaban ƙasar Ghana, wato Farfesa Jane Nana Opoku Agyemang. To Malam Umar, domin amsa wannan tambayar taka mun leƙa kundin tarihi, ga kuma wakilinmu na ƙasar Ghana Muhammad Fahad Adam ɗauki da kaɗan daga cikin takaitaccen tarihin gogar taka.
An haifi Jane Nana Opoku Agyemang ne a ranar 22 ga watan Nuwamba na shekarar 1951 a birnin Cape Coast na ƙasar Ghana. Ta kuma yi karatun firamare a makarantun Anglican Girls School da ke Koforidua da Aburi Presby Girls School da ke Cape Coast ɗin. Daga nan sai ta je makarantar sakandare ta Wesley Girls High School, ita ma a can garin na Cape Coast tsakanin shekarar 1964 da zuwa 1971. Nana Jane ta kammala digirinta na farko a harsunan Turanci da Faransanci a jami'ar ta Cape Coast a shekarar 1997. Daga bisani ta yi babbar diploma kan harshen Faransanci a jami'ar birnin Dakar da ke Senegal. Haka ma ta yi karatun digirinta na biyu da na uku a jami'ar York da ke birnin Ontario na ƙasar Canada. Nana Opoku Agyemang dai ta fara aiki ne a zaman malamar jami'ar Cape Coast a shekarar 1986, kuma ta riƙe makamai da yawa a jami'ar a tsawon shekaru fiye da 20 da ta kwashe tana aiki a can, ciki har da mukamin shugaban jami'ar wato vice chancellor a shekara ta 2008. Bayan nasarar da jam'iyyar NDC ta yi a zaɓen Ghana na shekara ta 2012, shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya naɗa ta a matsayin ministan ilimi ta Ghana, mukamin da ta riƙe har zuwa shekara ta 2017 lokacin da jam'iyyar ta NDC ta bar karagar mulki. A watan Yulin shekara ta 2020 dai, ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar NDC kuma tsohon shugaban ƙasar ta Ghana John Dramani Mahama ya zaɓo Jane Nana Opoku Agyemang a zaman wadda za ta mara masa baya a matsayin mataimakiya. A lokacin ne ta zama mace ta farko 'yar takarar shugabancin ƙasa a wata babbar jam'iyyar a Ghana, matakin da ƙungiyoyin mata na duniya da masu fafutukar kare 'yancin mata suka yi lale marhabin da shi a zaman wani mataki da zai kawo daidaiton jinsi a siyasar ta ƙasar Ghana. Ko da yake ba su yi nasara ba a zaɓen na shekara ta 2020, a ranar 7 ga watan Maris na shekara ta 2024 kwamitin zartarwa na jam'iyyar NDC na ƙasa baki ɗaya ya sake zaɓinta zama 'yar takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen da aka gudanar a kimanin wata ɗayan da ta gabata, a zaɓen da jam'iyyar ta NDC ta lashe da gagarumin rinjaye. A ranar 7 ga wannan watan na Janairu ne dai ake sa ran za a rantsar da ita a zaman mataimakin shugaban ƙasa mace ta farko a ƙasar ta Ghana. Jane Nana Opoku Agyemang Kirista ce mai bin ɗarikar Methodist, kuma a halin yanzu tana da 'ya'ya uku da jikoki biyu.
To masu saurare, duka-duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na amsoshin takardunku na wannan makon. Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. A madadin dukkanin waɗanda kuka ji muryoyinsu a wannan shirin, ni Haruna Shehu Tangaza da na tsara na gabatar ke cewa da ku sai wani makon.
To madalla, gaishe ka Haruna Shehu Tangaza. Yanzu kuma agogo na cewa ne ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar. Ƙarfe wato 8 saura kwata kenan agogon Ghana. Awwal Ahmad yau ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu sai filin gane min hanya. To a Najeriya baya-bayan nan dai an yi ta raɗe-raɗin cewa jagororin hamayyar ƙasar da suka haɗa da Atiku Abubakar na PDP da Rabiu Musa Kwankwaso na NNPP da kuma Peter Obi na LP na shirin dunkulewa wuri guda don tunkarar APC a zaɓen da ke tafi. Sai dai tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya fito fili ya nesanta kansa da rahotannin da ke cewa sun amince da yin mulki na wani wa'adi na wato kowannensu, wato karɓa-karɓa a tsakaninsu. A hirarsa da Imam Saleh, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya taɓo batutuwa da dama, ciki har da siyasar jihar Kano, inda wasu ke ta kira ga gwamna Abba Kabir Yusuf ya tsaya da kafarsa, wato raba gari da shi kenan, amma ya fara ne da bayyana ra'ayinsa kan wato dokar harajin da ta janyo cece-kuce a Najeriya.
Magana ta haraji, mu abinda muka duba a cikin jam'iyyarmu ta NNPP shine a tabbatar da inganta tattalin arziki na talaka. To amma yanzu kaga yanzu abinda ake so a yi shine a kawo haraji wanda zai ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi, kuma a kawo haraji wanda zai daɗa talauta waɗanda suke marasa ƙarfi. Yanzu kaga wannan VAT da ake cewa za a ƙara 2.5% ya zama 10% kamar inda suke buƙata. To za ka ga kamar kaɗan ne, amma matsalar shine yanayin tattalin arzikin ƙasa sai ya juya abin da yake farashin da yake a halin yanzu ya ninka, wanda wannan ba zai taimaka wa kowa ba, wannan ba zai taimaki gwamnati ba, ba zai taimaki al'umma ba. Wannan halin da muke ciki mai matsin gaske, to ko shakka babu sai abin ya daɗa ninka. To shine mu a jama'iyyance muka ce a'a, kada a yadda a ce a tafiyar da shi wannan al'amari kamar inda suka fito da shi. Na ji shugaban ƙasa yana magana kamar ba gudu ba ja da baya, wanda ba haka ya kamata shugaba ya yi ba. Shugaba kamata ya yi zama mai sauraro, mai jin shawara, a kuma domin duk aikin da za a yi al'umma za a yi wa, musamman mu a nan wanda muke cikin wani yanayi mara daɗi watakila fiye da waɗanda suke kudu.
To da yake ka taɓo batun arewacin Najeriya, akwai waɗanda suke ganin cewa idan wannan sabuwar doka haraji ta samu tsallakewa, zai sa gwamnonin yankin da sauran jagorori su tashi tsaye wajen bujiro da sabbin hanyoyin samun kuɗin shiga maimakon dogara da abin da suke samu daga gwamnatin tarayya, wanda ya sa ake wa yankin kallon kamar cima zaune.
Ai mu duk abin da zai nakasa na ƙasa, mara shi mabukaci, mun damu da shi ƙwarai da gaske. Akwai hanyoyi da za ka taimaka wa mara shi. Yanzu kaga abubuwan da muka yi a Kano, yaran 'ya'yan talaka za su je makaranta kyauta, za a ba su kayan aiki a makaranta kyauta, za a ba su uniform, za a ba su littafi. Duk waɗannan abubuwa ne wanda yake sai an yi la'akari. To sai dai siyasa ce dama ga irinta. Mu muna magana talakawa, muna magana cicciɗa marasa ƙarfi, su kuma da yawa duk irin wannan mutane tsarinsu na jari hujja ne, so suke kurum mai ƙarfi ya ƙarfi, wanda yake kuma na ƙasa shi ke na rukushe shi.
To da yake ka taɓo batun siyasa, akwai raɗe-raɗi da ake ta yi na cewa za ku haɗe da ɓangaren ku da kai kenan da Atiku Abubakar da Peter Obi na jam'iyyar Labour, wani abu da aka so a yi tun zaɓen da ya gabata. Ana ma cewa an cimma wata yarjejeniya, amma da yake an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, wani ƙarin bayani za ka mana?
To gaskiya na farko dai ni ban zauna da ko su Peter Obi ko su Atiku a kan a zauna a yi wata yarjejeniya ko wata ƙa'ida ba. Kuma dama abin da muka ce shine harkokin siyasa mu dakata daga lokacin da aka yi zaɓe har zuwa ƙarshen wannan shekara.
Kuma yawancin duk waɗanda suka zo ma abokaina da kuma ina wanda na ziyarta, abin da muke cewa shine mu bari su wa'annan mutanen mu ga irin aikin da za su yi daga gwamnatin tarayya. Gwamnonin jihohi ma kada mu cika taya musu da harkar siyasa, su ma su samu su yi aikin da ya kamata kafin a kaɗa gangan siyasa sosai. Wanda na tabbata duk wanda yake sa a sake zaɓensa ko kuma wanda yake so ya sa wani ya gaje shi, da ya ji wannan kiɗa zai ruɗe, aiki zai yi ƙasa. Mu kuma abin da muke so shine jama'a su amfana a wannan tsari, a wannan dimokuraɗiyya. To gaskiya na yi mamaki da na ji waɗansu, musamman su Atiku, suna an ce suna mitin, musamman akwai malamai da suka tara, na samu labari kusan mutum 45, suna gaya musu cewar an zauna da ni, na yarda su shi Atiku zai shekara 4, in ya gama ni kuma in yi shekara 4, in kuma muka gama su kuma shi Peter kuma ya yi shekara 8. To na yi mamaki domin wannan abin ba gaskiya ba ne. Kuma na yi mamaki a ce mutane a wannan matsayi da za su rinƙa faɗan abin da ike ba a yi ba. Kuma irin wannan propaganda da yawa muna jin ta ko da a baya. Za ka ji suna cewa a'a, ai Kwankwaso tare yake da tare suke aiki da Bola Tinubu. Ai siyasa ba ta ɓuya. Inda muna waɗansu abubuwa ko muna aiki tare ko mun sa wasu a gwamnati ko ni na shiga ko na ce kaza, kowa ma zai sani.
Amma in za a tattauna amince da haka ɗin, kai za ka amince da wannan yarjejeniya?
Shi wannan maganar haɗuwa mun ce hannunmu a buɗe yake. Amma wannan abin da suke yi na abin da yake ya shafi kamar ƙarya ko zalunci, abin da ba a yi ba a ce ya yi, to gaskiya wannan zai daɗa ko ma in ce ya daɗa raba mu da tsarin da suke yi. Saboda duk abin da za ka yi musamman a matsayin shugabanci, ka yi abin da ka faɗa abin da yake na gaskiya. In zan samu shugabanci, in Allah zai bani, so nake in same shi ta hanyar tsari, ta hanyar gaskiya, ta hanyar dattako da ya kamata. Haka kuma nake son kowa ma in zai samu. Wannan abubuwan da suka faru ko suke tara mutane suna faɗa musu, to abu ne wanda yake mara daɗi. Ni ban ji daɗinsa ba. Kuma kowa ya san ai irin dalilin da ya sa na bar jam'iyyar PDP. Kuma duk wannan taro ma da ake cewa za a zo a yi, ai kaga 2019 abin da aka yi kenan. Ni ina nan ina ciki, shi Atikun shine ɗan takara, shi wancan Peter Obi shine mataimakinsa, Wike ɗin nan da sauran mutane da yawa waɗanda suka bari, aka ga duk suna tare. An yi zaɓen, me ya faru a shekara ta 2019? An ce za a yi dimokuraɗiyya, an ce za a yi tsakani da Allah. Duk muka yi ta wahala muka kewaye ƙasar nan. Waɗansu daga arewa, musamman arewa maso yamma, suka tafi suka je suka kitsa ƙarya, suka gaya wa al'umma, aka kirawo da yake jam'iyyarsu ce ta PDP, suna ganin su tasu ce. Aka rinƙa gaya mutane an yi arewa ta yarda ga ɗan takararta, arewa ta yarda ga ɗan takararta. Kuma duk arewa fa duk mutum biyu, uku, huɗu, biyar ne suke zama. Su kenan sai su ce a'a, su ga abin da suka yi, to kuma shi kenan sai a je a yi. Mun tabbata a lokacin nan akwai waɗanda suke manya da yawa ba su yarda da wannan ba, amma suka ja bakinsu suka yi shiru. Aka je wanda yake abu na rashin daraja, mutane wanda suka yi shekara 80 ko fiye da haka ma, amma sai ka ga mutum ya tafi ya je yana faɗar ƙarya wanda yake wannan ba zai taimaka ba. Musamman na arewa maso yamman nan waɗanda suke mu muke ganin su yayyenmu ne, iyayenmu ne a harkar rayuwa. A maimakon su tafi su je Port Harcourt, su tafi Abuja, su tafi taro suna goyon bayan mu da muke 'ya'yansu da muka taho daga guri ɗaya. Tunda a lokacin 2019 ai kaga mu bakwai ne muke takara daga North West. In ma masu zurfin ilimi kake so akwai, in dogo kake so akwai, in gajere kake so akwai, in fari kai, duk wani abin former gwamna kake so akwai, in former minister kake so akwai. Mu bakwai. Amma a ƙarshe aka je duka aka zubar da mu, aka tafi aka yi abu. To shi harka ta rayuwa, duk abin da ka gina shi da zalunci ba zai tafi yanda ake so ba. Ko ka samu farin ciki, a ƙarshe sai ka sami baƙin ciki. Saboda haka nake son in gaya wa duka magoya baya da 'yan kishin ƙasa cewar wannan maganganu da ake yi abu ne wanda suke na ƙarya. Babu wanda ya zauna da ni, ni ban zauna da kowa ba. Kuma harkar siyasa muna nan a ciki.
Kuma irin abubuwan da su suka yi mana a PDP na wulakanci har muka bari na tafi na je na ɗauko wannan jama'iyya ta NNPP. To kaga abu ne wanda yake na huta da ƙarerai da zalunci da kuma mutane waɗanda suke za su zo jama'a a waje haka ana kallon su da daraja, amma dukan ka duba fankan fayo ne.
Your Excellency, bari maka tambaya kan batun da ya shafi siyasar jihar Kano. Akwai abubuwa da suka faru a baya-bayan nan na kiran da ake yi wa Gwamna Abba Kabir Yusuf cewa ya tsaya da kafarsa, wato ya raba gari da kai kenan. Lamarin da ya yi ta tada kura bisa zargin da ake cewa kamar kakanka ne harkokin gwamnati, ka ƙi ka bar shi ya gudanar da aikinsa na gwamna. Ana cewa har mukaman da yake bayarwa kai ne kake cewa ga waɗanda za a naɗa. Ba a ji ka ce komai ba akan wannan batu.
Wato su mutane waɗansu ma har da 'yan Kwankwasiya a ciki, wasu sun gane, wasu ba su gane ba. Amma dai abin da yake akwai shine na farkon shine ni ban shiga cikin wani tsari na gwamnati ko in ce kaza ba ko a bar kaza ko a yi kaza, illa iyaka tun kafin a yi zaɓe a dama na ce zan ba da shawara, kuma shawara sai an nema. Mu ba Kwankwasiya ba jama'iyya ba ce, ƙungiya ce. Sannan muke tare da PDP, sannan muke tare da APC, ai duk ka zo na zo ne muka haɗu muka yi, kowa yana da dama. Amma abin da muke yi a lokacin da muke wannan jama'iyyu, a matsayina na shugaba da sauran shugabanni, sai mu zauna tun daga kan kansila har zuwa kan gwamna har zuwa kan in shugaban ƙasa ne ma da shi, aikinmu ne mu fitar da namu. A wannan tsari in muka fitar da namu, in muna da a wancan lokaci wani daga wani gidan yana da buƙatar ya takara, dama dimokuraɗiyya ce, sai a tafi a je a yi. A lokacin kusan duka ma wanda na takara na gwamna duka sai da muka yi primary election da wasu wanda suke wani gurin. Wannan ma ba damuwa, saboda mun san mu ne muka fi yawa, kuma koyaya ne in Allah da mu ne za mu ci zaɓen, kuma haka aka ta yi. Amma kaga a NNPP kusan abin namu ne gabaki ɗaya. Mu ne 'yan Kwankwasiya, kuma musamman dai a Kano duk wani maƙiyin Kwankwasiya ka san baya NNPP. In ma ya shigo ciki to dole ko dai ya fita da kansa ko a fitar da shi, saboda ta wannan namu ne. Kuma dama abin da yasa ake zaɓen mu saboda an san mu, an san aƙidan mu, ko mutane sun yarda mu ne za mu ba da abin da yake kamar na garanti na cewa lallai mu zaɓaɓɓe ko state assembly ko kansila ko chairman zai yi irin abubuwan da muke da shi a rubuce da wa'anda ko aka yi mutane suka gani. Wannan shi sa mutane suke zaɓar wannan tafiya tamu. Ba lallai ne wai dan wanda ka sa state assembly ko wanda ka sa kansila ko wanda ka sa chairman ba. Tsari ne wanda muke da shi wanda yake namu ne ga baki ɗaya, wanda kuma kowa yana ba da gudunmawa domin a yi nasara. Idan gwamnan da muka sa ko state assembly ko wani abu ya zo bai yi inda ake so ba, to kaga a ƙarshe ba lallai sunansa kawai za a faɗa ba, za a ce Kwankwasiya ce ba ta yi abin da ya dace ba. Amma zancen wai gwamna ko ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar tarayya ko sanata a kira shi a ce dole ga abin da zai ce ko ga abin da zai yi ko ga abin da wannan, ba haka ba ne. Amma wannan inda aka nemi shawara muna ba da shawarwari. Alhamdulillahi akan wannan magana da aka shigo da ita, waɗansu maƙiyan tafiya suka zo suka nemi su kawo ruɗani, suka nemi su juya kan mutane na ka tsaya da ƙafarka. To alhamdulillahi yanzu dai kaji abin ya yi shiru. Saboda haka muna fatan gwamna da sauran duka waɗanda suke zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu a jihar Kano za su tsaya su yi abin da Kwankwasiya za ta yi alfahari da shi, jama'iyyar NNPP za ta yi alfahari da shi.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP a hirarsa da Imam Sale. To da haka muka kawo ƙarshen shirin. Kada ku manta za ku iya sake sauraron sa a shafinmu na intanet bbchausa.com amma da karanta sabbin labaran da muka wallafa. A madadin Rabiu Nuhu Suleiman da ya haɗa ni da ku da kuma sauran abokan aiki, ni Awwal Ahmad Yau da na gabatar ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.